Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Shin ko kun san yadda ake tasarrafin kuɗi da Suratul Yusufa? Idan har baka san wannan sirri mai albarka ba, to da sauranka a ɓangaren tasarrafi. Kawai ku dai ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka domin ku amfana da wannan fa'ida mai girman gaske.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren tasarrafin kuɗi, ko in ce murza kuɗi, da Suratul Yusufa ake yin wannan sirri mai albarka. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka, muna masu ƙara jan hankula zuwa kan mabiya channel-channel da yawa, saboda wasu suna yi mana tambayoyi akan channel ko kuma sirri wanda ba na channel ɗinmu ba ne, na wani channel ɗin ne na daban, ko kuma mutum ya turo maka da link na bidiyon wani sirri na wata channel ɗin ta daban, wai yana yi maka tambaya a kai. To idan har ba ku san channels ɗinmu ba, za mu yi muku cikakken bayanin su yanzu, mu faɗa muku sunayensu, kuma akwai link a description na wannan bidiyo na wannan channel namu masu albarka. A waɗanda ba su yi mana subscribe ba, ku taimaka ku shiga ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Ta haka ne duk lokacin da muka saki sababbin sirrika a channels ɗinmu za ku same su insha Allahu ta'ala. A wannan channel da muka ɗora wannan sirri, a description za ku samu akwai link na gidan Mai Tasarrafi TV da kuma Madubin Malam TV da kuma Gidan Tasarrafi TV, wannan channel ɗin kenan. So channel ɗinmu guda uku ne. So saboda haka duk wata channel wacce ba ta da alaƙa da wannan sunaye da muka faɗa ba channel ɗinmu ba ne. Kuma ‘yan uwa masu albarka, a kiyaye wajen yin tambayoyi, saboda ba ma jin daɗi ane mana tambayoyi akan sirrikan da ba na channel ɗinmu ba ne. Shi yasa ba wai a'a dan ba mu san wannan sirrin ne shi yasa ba za mu baka amsa akai ba, a'a, dan ba huruminmu ba ne. Babu daɗi ka shiga cikin aikin da ba naka ba. Amma idan cikin aikinmu ne, so insha Allahu ta'ala za mu yi maka cikakken bayani akan duk irin tambayar da kai mana, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Kuma da fatan za a ci gaba da yi mana uzuri idan har mutum ya mana ko kuma ya kira mu ba mu samu damar ɗaukar wayarsa akan lokaci ba. Mun gode. So yanda ake wannan aiki mai albarka, gashi kuna gani, mun rubuta muku domin yanda za a samu sauƙi wajen aikatawar, babu shan wahala. Idan ka duba ta gefen hatimin nan, an rubuta mahaɗan aikin. So gashi nan za ka ga number 1 an rubuta Suratul Yusufa, number 2 kaucin dashi, number 3 zuma, number 4 shine dutse. So abin da ake nufi, duk waɗannan za mu yi muku cikakkun bayani akan yadda za ku yi amfani da su. Na farko, wannan sirri mai albarka ranar Alhamis ake yin wannan rubutu, ko in ce Alhamis. So idan ka rubuta Suratul Yusufa duk aya ɗaya, duk aya ɗaya, sai ka ɗauko salatin Annabi alaihi salatu wassalam, duk irin salatin da ka gani, irin misali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi da ummi, ko duk da irin salatin da ka sani za ka iya rubutawa. To duk aya ɗaya ta Suratul Yusuf sai ka rubuta salatin Annabi ɗaya, duk aya ɗaya salatin Annabi ɗaya, har zuwa ƙarshen Suratul Yusufa. Idan ka rubuta wannan, so dama shi kuma kaucin dashin inda zai amfani, ka same shi, ka dake shi, ya bushe, ya yi gari kenan. So idan ka wanke, yauwa, ƙwarya ake samu, sai ka wanke wannan rubutun ka zuba shi a cikin ƙwarya. Idan ka zuba a cikin ƙwarya, sai ka Zuba wannan kauci na dashi a cikin wannan rubutu. So za ka ce ita kuma zumar amfanin me za ka da ita? To nan tsaki shi hatimin shi kuma ana rubuta shi ne ƙafa tara, da ka gan shi nan tara za ka rubuta shi. Za ka rubuta shi sau tara. A tsakiyar hatimin sai ka rubuta sunan ka, ma'ana ba sunan irin kuɗin da kake so ba, kai da za ka yi za ka rubuta. To da zuma iya ita iya da wannan tsakiyar ka rubuta sunanka da wannan zuma da ake rubuta suna. To kaga ita Suratul Yusuf ba za ka rubuta, shi ma hatimin daban za ka rubuta shi. A tsakiyar hatimin ba da rubuta sunan ba, da zuma ake sunan. Idan ka rubuta suna da zuma sai ka wanke. So idan ka wanke a cikin wannan za ka da Suratul Yusufan da a da dashin da ka zuba, sai ka samu dutse da dare, ba da rana ba, ba da safe ba, da daddare. Kuma ba a yin wannan aiki a lokacin da wata yake da haske, sai wata ya ɗan yi duhu. Idan irin wata ya shiga duhun nan, misali kamar a ce irin 15 ga wata ko 14 ga watan nan, wata baya fitowa da wuri. Irin wannan dai lokacin da wata ya shiga duhu ko irin 27 ɗin nan, so lokacin taurari na ka sun shiga duhu su ma, so a wannan lokacin sai ka je ka sami kan dutsen ka hau da daddare, kuma da fararen kaya sababbi tas za ka ɗinka. Idan ka ɗinka ka je kan wannan dutse, amma in za ka tafi kan dutsen ba da wannan fararen kayan za ka sa a jikinka ba, a'a, su ma za mu faɗa maka yadda za ka yi amfani da su. So idan ka je ka hau kan wannan dutsen sai ka yi wanka da wannan rubutu da ka yi na Suratul Yusufa da na wannan hatimi albarka da wannan kaucin dashi da ka zuba ka sha. Idan ka sha sai ka yi wanka. Idan ka yi wanka su kayanka ka samu turare mai ƙanshi, mai daɗin ƙanshi sosai, ɗan uwa mai albarka, sai ka shafe wannan kaya naka gaba ɗaya waɗannan farare da wannan turare, ka ɗauke su ka sa su, sannan sai ka taho gida. Idan ka taho gida ka kammala aikin ka, ɗan uwa mai albarka, ba wani wuridi za ka yi ko wani abu za ka rubuta ba, a'a, sai ka tashi. Misali, idan ka kwanta kai kaɗai za ka kwanta a ɗakin da za ka kwanta. In gari ya waye, ma'ana an yi sallar asuba, sai ka kama yin salatin annabi za ka yi 10,000 kafin zuwa sallar juma'a. Salatin annabi 10,000 za ka yi, sai ka yi inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, shi kuma 111. So ɗan uwa mai albarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi, duk abin da ka taɓa ban ɗauke maka ba, duk abin da ka taɓa ko menene, alfarmar sayyidina Rasulullahi bijahi sayyidil anam, sai kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abun ya juye ya zama kuɗi in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Yauwa, muna godiya sosai. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.